Kulli imr'in ma nawa.
Ku zauna da Allah, suna magana wai in ba wanda suke wannan nan kawai zauna ku.
Mai girma Grand Kadi na jihar Kano,
Zauna. Allah ku yi haƙuri kaji.
Mai girma wanda ya haɗa wannan taro mai albarka, Alhaji Abubakar Ɗan Gaske,
Dan samu wasu su yi mana control din su rage.
Manyan alƙalai da manyan shehunnai da sauran malamai, 'yan uwana ɗaukacin gurguzun masoya Sayyidina Rasulullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, da kai mun invitation na wannan maulidi, sai na ga an yi wani kyakkyawan take ga maulidin, sai na ga an sa tausasa zance ne aka ce ne ko harshe, tausasa harshe a janibin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan take ya ƙayatar da ni maudu'i ba. Zamani ne wanda Allah ya kawo mu ga musulmi hululu, amma ba duk musulmi a yau suka san girman Sayyidina Rasulullahi. Ga masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, amma ba dukkan masoya shugaba. A taƙaice, Allah ya saka wa shekuna Alƙali Iyad mai littafin Ashifa, musamman ya ƙudura a littafin Ashifa a ƙisimin farko, babi na farko, fasali na uku na littafin Ashifa. A nan shehuna Alƙali Iyad yake bayanin a jerin girmame-girmame waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya karrama Sayyidina Rasulullahi da su, ya ƙudurar nan fasali na musamman wanda yake ɓance shi da bayanin wani nau'i na ban girma na Allah tabaraka ta'ala ga Sayyidina Rasulullahi, wanda shine tausasa wa ma'aikin Allah a cikin zance da kuma kyautatawar Allah gare shi a yayin da Allah yake magana da shi. To babban abin izina a nan, idan shi kansa Rabbul Izzati, wanda shi ne mahaliccinsa, shi ne wanda ya zaɓe shi, shi ne wanda ya aiko shi, al'adarsa ce a littafinsa maɗaukaki in ya tashi magana da shi tausasawa yake, girmamawa yake, karramawa yake, mutunta shi yake. To idan mahaliccin mu tabaraka ta'ala shi kansa haka yake wa Sayyidina Rasulullahi, to yaya mu sauran bayi kenan? Shehuna Alƙali Iyad ya kawo wannan aya maɗaukakiya inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi: afallahu anka lima adinta lahu. Da wannan aya maɗaukakiya buɗe wannan fasali mai albarka, wanda a nan ya jeranto bayanai masu muhimmancin gaske, masu ɗadar gaske, amma a dunkule magana ce Allah yake da wannan babban bawa nasa Sayyidina Rasulullahi. Ubangiji yana so ya nuna ma'aikinsa cewa izini da yawa waɗanda suka ƙi fita yaƙi tare da shi ba haka Allah ya so ma'aikin Allah ya yi ba, tun da munafiƙai ne suka noƙe suka ƙi raka ma'aikin Allah fagen daga. Abinda Allah ya so, sai na Rasulullahi ya ƙyale su, ya bar su, kar ya musu izinin zama, ya zama su fake a wajen Allah da cewa sun zauna ne da izinin Sayyidina Rasulullahi.
Allah ya so ma'aikin Allah ya basu ba tare da wannan garkuwa ba, saboda Allah ya ji daɗin danƙarsu akan saɓa wa ma'aikin Allah da kuma noƙewa gabaran dafa masa da tagewa gabaran fita fagen daga a tare da Sayyidina Rasulullahi. Wannan shine saƙon da Allah ya so yau da Sayyidina Rasulullahi, amma saboda irin girmamawa da Allah yake gare shi, irin mutuntawa da Allah yake gare shi, ba a fara masa da yadda wannan saƙo ba sai da Ubangiji ya fara masa da wani ban girma wanda takaitaccen abin da za mu faɗa mu ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Salo da Allah ya amfani da shi a wannan aya maɗaukakiya, afallahu anka, ya Rasulullahi, Ubangiji ya yi afuwa gare ka, Ubangiji ya yafe gare ka, ba wani abu da Allah yake nema gare ka, ba wani laifi da Allah yake kallon ka da shi. Shi ne Shehu na Alƙali Iyad yake faɗa cewa wannan afallahu anka wato salo ne Allah ya amfani da shi, irin salon da azancenmu 'yan adam abin da muka saba, wato na ƙasa shi ne yake wa na sama da shi haka. Amma sai ga Rabbul Izzati yana mahaliccin kowa, mahaliccin shugaban halitta, don ya fito da girman manzon Allah, don ya nuna matsayin Sayyidina Rasulullahi, irin al'adar zancenmu na yanda na ƙasa zai yi da na sama da shi, sai Allah ya ari irin wannan salon ya yi zance da Sayyidina Rasulullahi da irin wannan salo. Al'ada ce a tsakaninmu, in za ka yi magana da babba wanda kake girmamawa, kake karramawa, ba za ka fara gabatar da zance ba sai ka faɗi wata kalma mai nuna da ban girma. Yanzu idan a gaban sarki kake, za ka yi jawabi a gaban sarki, ba za ka tafi kai tsaye ka doshe ba, saboda girmamawa da mutuntawa sai a ce Allah ja zamanin sarki, ko Allah ya ƙara sarki nasara, ko Allah ya ƙara wa sarki imani. Idan a gaban gwamna za ka yi bayani, kafin ka doshe kan saƙonka sai an ce Your Excellency. Ai alƙalai ma an je kotu ne musu irin wannan ko? Me ake faɗa musu ne? My lord ake cewa ko me? To irin wannan salon fa wanda kaga na ƙasa ne yake faɗa ga na sama da shi, shi ne wanda Allah ya amfani da shi a wannan aya maɗaukakiya. Kafin Allah yadda saƙon ga Sayyidina Rasulullahi, shi ne yake cewa afallahu anka, sannan ya yadda saƙo ya ce lima azinta lahu. In daɗa fito muku da shi gwari-gwari, yanzu kamar mu almajirai, kana gaban malaminka, ai wanda yake gaban malaminsa kafin ya iya da wani saƙo ko ya gabatar da wani bayani, ai sai ya fara da akramakallahu, sannan kaza kaza, ko a'azzakallahu. To irin wannan salon shi ne Allah ya amfani da shi a wannan aya maɗaukakiya, afallahu anka lima azinta lahu. To mu ga irin wannan tausasawa da mutuntawa da girmamawa wanda Allah tabaraka ta'ala ya amfani da shi a janibin shugaba a yayin zance da shi. Haka na za mu gani a faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Shi ma wannan yadda a al'ada mabiyocin zance ta gudana, za a doshe ne kan ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan laula an thabbatnaka, amma saboda mutuntawa, saboda darajtawa ga Sayyidina Rasulullahi, sai aka yi kwan gaba kwan baya, sai aka ce ai ya Rasulullahi, ba dan mun tabbatar da digadiginka ba, ba dan mun tabbatar da kafuwar zuciyarka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
Da ka kusata ka karkata zuwa ga abin da mushrikai suke roƙonka, suke nema daga gare ka, karkatar ma ɗan kaɗan ikon nan aka daɗa sassauta al'amarin. Sai aka gabatar da cewa an riga an masa rigakafin haka, don haka ba zai taɓa karkata zuwa ga wani abin da Allah yake nema daga gare shi ba. Wannan shi ma misali ne Allah yake bamu na irin yadda ya wajaba a mutunta sayyidina Rasulullahi, a tausasa a haƙƙinsa a yin zance wanda shi ya shafa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Na ji Sharifi ina taimun hannunka mai sanda, haka zan yi karatun zuƙu, zan tsatsallake. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Allah ya saka.
Amin. Matafi na shasharɓe wasu bayanan, amma mu tafi zuwa ga hiɗaba ta kai tsaye daga Rabbul Izzati. Idan Ubangiji yana zance da Sayyidina Rasulullahi, Ubangiji tabaraka ta'ala ya taɓa kama sunan Sayyidina Rasulullahi? Allah bai taɓa kama sunan ma'aikin Allah ba. Saɓanin sauran annabawa da manzanni, za mu ji a cikin Alƙur'ani Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa ya Nuhu bit minna, ya Nuhu bit bisalamin minna. Za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya. Za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Za mu irin yadda Ubangiji yake faɗa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Amma ba za ka taɓa samun inda khidaba ta fito daga Rabbul Izzati aka kama sunan Sayyidina Rasulullahi ba. Duk Alƙur'ani ba inda za ka ji Allah ya ce ya Muhammadu, ba inda za ka ji Allah ya ce ya Ahmadu. Gurare huɗu ne rak Allah ya kururuta da ambatan wannan gauran suna na Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma ba fiɗa ba Allah yake da Sayyidina Rasulullahi ba, Ubangiji yana zance ne akan Sayyidina Rasulullahi. Amma inda ya zama magana yake da shi ga daga bai taɓa kama sunan ma'aikin Allah ba. Saɓanin irin yadda al'ada Allah ta gudana akan sauran annaba da manzanni, duk annabin da Allah zai fi ba da shi sunansa yake kama gatse-gatse: ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa. Amma shi Sayyidina Rasulullahi in Allah ya zo fi ba da shi sai dai ka ji ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammilu. Haka Allah yake kiran Sayyidina Rasulullahi a fagen khitaba. Da haka ma Ubangiji tabaraka ta'ala bai isa da haka ba, ya ma saukar da wannan ladabi wanda shi ya fara gwada mana shi, shi akan kansa haka yake Sayyidina Rasulullahi, baya kama sunansa kai tsaye ya kira ya ce masa ya wane. Da haka mu ma sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar a haƙƙin mu sauran muminai, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Ya ku muminai, kar ku dinga kama sunan Sayyidina Rasulullahi kuna ambatan sunansa gatse-gatse irin yadda shashin ku yake kiran shashi. In za ka kira ɗan uwanka ko abokinka ka ce wane, Allah ya saukar da hani kai tsaye ka ce kar ku sake kiran Sayyidina Rasulullahi haka.
In za ku kira shi, ya za ku kira shi? Kar ku ce ya Muhammadu, kar ku ce ya Ahmadu, sai dai ku ce ya Rasulallahi, sai dai ku ce ya Nabiyallahi, sai dai ku ce ya Habiballahi. Amma ba dai a kama goron suna a kira shi ba kai tsaye, Allah ya haramta haka. In muka tafi muka tafi, za mu ga Shehu na Alƙadi Iyad, Allah ya ƙara masa yadda, yadda ya faro irin wannan bayani na yaya salon magana da Allah yake da Sayyidina Rasulullahi, wace irin tausasawa Allah yake masa, wace irin girmama Allah yake masa a cikin zance. To a ismi na biyu ma a can ƙarshe-ƙarshen Ashifar sai sake yin dajiya a ismi na biyu na littafin Ashifa, babi na 4, fasali na 10, inda ya ƙudura fasali musamman akan ya ya kamata ko da a halin bayani ne malaman musulunci za su yi wani bayani wanda ya danganci Sayyidina Rasulullahi, ya shafi Sayyidina Rasulullahi, ya ya kamata a fagen musamman ilimin tauhidi ana bayanin irin al'amura na 'yan adamtaka. To in malamai za su yi wa al'umma bayanin al'amarin da ya shafi 'yan adamtaka a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi, ya ya kamata a yi? Irin yadda ake ambatan wannan abubuwa a haƙƙin kowa, haka za a saukar akan manzon Allah gatse-gatse shi ma a faɗa. Alƙalin ya ƙudura fasali na musamman ya bayani dalla-dalla, ba haka ya kamata a dinga danganta irin wannan abu a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi. Daga irin ladabin da makarantar Ashifa ta koya al'umma, al'amura na bashariya in za ka faɗe su a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi, to sai ka saya, sai ka yi ladabi. In za ka yi maganar bacci, in za ka yi bacci ka ambaci Sayyidina Rasulullahi, to ba za ka danganta masa bacci ba, sai dai ka ce rumtsawa. Shin Sayyidina Rasulullahi ba za ka ce yana bacci ko baya bacci ba, a sai ka yi ladabi, sai ka tausasa, sai ka ce shin shugaba sallallahu alaihi sallama yana rumtsawa ko baya rumtsawa? Idan za ka ambaci wani abu wanda ya shafi kamar a sauran mutane abin da ake kira manshari, in za ka yi magana wannan a haƙƙin manzon Allah, ba za ka ce wai ana yin munshari ko ba a yi ba, a sai dai inda duk ka ji an ambaci munshari kuma aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah baya munshari, sai dai ka ce tasbihi, sai dai ka ce tasbihi. Amin. In al'aura ce ta zo a cikin hadisi aka ambaci al'aura, to ba za ka ambaci al'aura ka ambaci shugaba ba sallallahu alaihi wasallama, kamar inda sai da tuna Ummul mu'minin Aisha take faɗa, hadisi sananne da duk kun san shi, ina jin nauyin in jawo shi. To in ka zo fassara wannan hadisin, ba za ka fassara wannan lafazin gatse gatse ba. Ta ce ba na ganin, to ba za ka faɗi wannan lafazin da ta faɗa ba a haƙƙin ma'aikin Allah, sai ka ce ban taɓa ganin asirin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, maimakon ka ambaci wancan lafazi mai makaƙi. Amin. A irin wannan ladabin ne ma wanda alhamdulillahi daga irin alkhairai da albarkatun da Allah ya fantsama a wannan ƙasa wanda maɓuɓɓugansu daga makarantar Ashifa suka fito, shi kansa ambatan shugaban halitta sallallahu alaihi sallama, yanzu in dai a ƙasar Hausa kake, gaba ɗaya al'ummar musulmi da wanda yake ya ɗosana da gare mu kai tsaye da wanda bai ɗosana ba kai tsaye, in dai za a ambaci shugaban halitta sai dai a ce shugaba. Malami in ya tashi yanzu abin da zai ce shugaba, ɗalibi in ya tashi shugaba, shugaban Ƙasa in ya tashi shugaba zai ce, gwamna in ya tashi shugaba zai ce, miloniya in ya tashi shugaba zai ce, talaka in ya tashi shugaba zai ce. Da an ce shugaba a ƙasar Hausa, inda aka ce shugaba, to shugaban ƙwaya ɗaya ne, kowa ya san shi, wanda shine shugaban halitta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Guda ɗaya ne tak.
Amin. To haka ya wajaba a yin ambatan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In za a yi bayanai na irin sifofi na annabawa, a kore irin sifofin da ba su halatta ba, ba su kamaci annabawan Allah ba. Yanzu kamar lafazin ƙarya, ko da a fagen yin bayani kake kana korewa a haƙƙin annabawa, ba za ka saki wannan lafazi kai tsaye ba. Ba za ka ce wai shin annabawa, to karka ce suna yin ƙarya ko ba sa, a sai ka ce shin annabawa suna yin saɓani a cikin zance ko ba sa yi. Amma lafazin ka saki lafazin ƙarya kai tsaye, ko da ko ba tabbatarwa kake ba, a mahallin koyarwa ne, kana so ka nuna cewa wannan mummunar halayya ce, mummunar ɗabi'a ce wacce annaba suke yi ba sa yi, to ba za ka ambaci wannan ɗabi'ar gatse-gatse ba, sai ka saya, sai ka risina, sai ka yi ladabi. Yana daga irin wannan ladabi na tausasawa a haƙƙin shugaba, wanda haƙƙinsa ne da Allah ke nema ga dukkan mumini. Ko da hakaitarwa za ka yi abin da aka yi ma'aikin Allah mara daɗi ko mara kyau, to kai in ka tashi, in dole ne ka hakaita, yanzu kamar karatun Alkur'ani kake yi, irin yadda wasu ayoyi Allah ya hakatar da irin rashin ladabi, kalmomi marasa ladabi, marasa kyau waɗanda mushrikai suka saki akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kai in ka tashi ka zo, ko aya Alkur'ani ce za ka karanto ta, a wanda ake nema na ladabi tare da sayyidina Rasulullahi, sai ka yi ƙasa-ƙasa da muryarka. Kuma in wata baƙar kalma ce aka faɗa a janibin ma'aikin Allah, a gani an ce a tambayi fuska labarin zuciya, tun daga fuskarka a ga cewa kana jin raɗaɗin wannan kalmar da aka saki a haƙƙin ma'aikin Allah, baka ji daɗin wannan lafazi da aka gaya wa manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To Allah ya tabbatar da mu akan doron tafarkin sayyidina Rasulullahi.
Amin.
Allah raya mu akan ƙaunarsa da hidimarsa. Allah kuma ya maimaita mana, ya sake maimaita mana gaba ɗayanmu da Allah ya mana arzikin halarta wannan maulidi mai albarka. Allah ya mana tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Wannan bawan Allah da Allah ya masa wannan babbar baiwa ta narkakkiyar ƙauna ga sayyidina Rasulullahi, ya narka waɗannan miliyoyi ba dan komai ba sai dan ƙaunarsa ga sayyidina Rasulullahi, sai dan ƙoƙarinsa na girmama lamarin manzon Allah da kambama lamarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To Allah ya yauƙaƙa arzikinsa, gurbin da allura ta fita Allah ya mayar da dutsen Uhudu, Allah ya gwaɓa ladansa, Allah kuma ya sa wannan lada a mizaninsa, a mizanin magabatansa. Allah ya dawamar da sutura da albarka gare shi, ga zuriyarsa ila qiyamis sa'ati. Allah ya yawaita mana irinsa irinsa a cikin wannan al'umma tamu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Ya mai mata tara har da guda biyu ƙwarƙwara.